Ya yi ma addinin musulunci ƙarya, don ya yi ma wani ɗan adam ka yadda kuma kai. Ni wallahi duk lokacin da wani ya ishi shahadi, ka sani, na sani, duk mai ilimi ya sani, wallahi babu shari'a ko wace iri da karɓar shaida irin su Bello Turji. Abu guda aka karɓa tashi, wallahi ita in ya ce la ilaha illallah, ita ɗaya ta muka iya tabbatarwa tunda ba mu shiga zuciya ta yi ba. Amma banda ita duk abin da ya faɗi musulunci ya ce kan mu yadda. In ya ce wani ɓarawo na, in ya ce wani ɗan ta'adda na, to shi da ɗan ta'adda sai ce wani ɗan ta'adda ya kamata ka gaskanta shi, sai in an samu shaida ingantatta, wadda kuma shaidar da kamar yadda Allah ka cewa illa an tarau kufuran bawahan, sai in kun ga kafurci ƙarara, kuma inda fihi indakum min Allah burhanun, kuma kuna da hujja da wurin Allah, har gaban Allah wannan hujja kana iya kare ta. To shi ɗaya ka sa in irin Bello Turji ya magana ka gaskanta ta. Amma wallahi dan Bello Turji ya ce wane yana tare ta'addanci, wane ya ƙarfe ƙarya gindi, wane ya ƙarfe mai ta'adda gindi, wallahi in kai yadda da ita, wallahi ya nuna kai sakare ne. Jama'a, ya kashe al'umma da safe, ya kashe al'umma da rana, ya kashe al'umma cikin dare, ya ƙone mota da al'umma da jarirai ciki suna kuka har sun ka ƙare. Kuma shi zai dace mun ɗan ta'adda, kuma wai in gasganta shi. Ni yanzu dai ina abokan malamai mahaukata. Ni daga fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa a kamo shi da rai nai, wallahi ni ba irin mutuwa wallahi Halilu Sububu ne ka son yayi ba. Son ne kai a kamo shi, gashi ga hannun jami'an tsaro don mu gano zarumi na. Wallahi musu muka yi Allah mahaliccin halittu ya kaddara a kamo shi, ya zo ga hannun jami'an tsaro, gashi gaban sojoji, gashi gaban DSS, gashi gaban 'yan sanda, nan ma gano zarumi na. Amma in aka kashe shiga ɗaya an ka ɗauka, har yanzu wallahi buƙatar mu bata biya ba. Mu zo mu yi interview da shi, sai an ƙare a nuna mai ba ƙaramin ɗan iska na, sannan a mai hukuncin da ya dace da shi. Sannan ya haɗa mana waɗanda an masu gida ne na haƙiƙa ne, sai a gayyato su tun shina da rai a gayyato su. Don hakan ga ya ku ɗin waɗanda adda rabo, muna kira gare ku. Allah tabaraka wa ta'ala da kai ne ya kira ya ce ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke tsammani daga rahmar Allah. Don mi? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, don Allah shi ke gafarta zunubai gaba ɗaya. Sai Allah ce innahu huwal ghafurur rahim, don shi Allah mai gafara na mai jin kai. Wani zai iya tambaya, don me zaka cewa yan ta'adda su tuba? Sai in ce ma wa adda halitta iyakar dai in an kai kisa, zunubi uku mai kisa ya ɗauka. Na farko ya saba ma Allah, na biyu ya ci amana wanda ya kashe, na uku da dangin waɗanda aka kashe mai ɗan uwa. Shi abbala'in wanda ya kisa ko? To sai a ce ya tuba. In ya tuba, tsakani ne da shi da wa bala'in yake yanzu? Eh, yanzu ya tuban ma Allah, ya koma tsakani ne da shi da wanda an ka kashe da ƴan uwan wanda ya kisa. Wannan shine ƙa'ida. To in wanda aka kashe ya riga ya mutu, sai an zo gaban Allah za a magana kes ne. Amma su ƴan uwan waɗanda an kawa kisa suna nan da ransu yanzu, irin sarkin gobe da ire-ire nai, su an kashe musu ƴan uwa, ya za a yi da su? Wanda ya kashe su bai san adadin wanda ya kashe ba, yana da kuɗin biyan diya? Ya dai tuban ma Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya san adadin abin da za a biya diya a ranar tashin kiyama, sai ya biya mai. Ko kuma in gwamnati na da arziki ya ce ya tuba tsakani ne da Allah, gwamnati ta biya diya. Ai ya ci gaba da ta'addancin da ya kai, don ba a san adadin shekarun da Allah ya ɗebo mai ba. A ce ba a karɓar tuba ta yi. In ka ce to yanzu duk Allah ina Allah ya ga abin da zai biyan wanga ya kashe sama ga mutum dubbai. Akwai ɗan ta'adda da ga an yi hira da shi, an kace mai kasa adadin mutanen da aka kashe ada Aliyu, ya ce shi bai san adadin wanda ya kashe ba, ɗan sa kai. Shi bai iya faɗin adadin mutanen da ya aika kiyama, ba zai iya faɗin adadin su ba. To Allah ya ce innahu huwal gafurur rahim, shi an mai gafara, shi an mai jin kai. Lahu. Don hakan ga ku yi ƙoƙari ku juyo, ya ku ƴan ta'addan daji da na binni, ku juyo zuwa ga Allah da ya ƙaga kusa da babu kuma na, sannan ku miƙa waya gare shi min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun Allah bai haɗa ku da rundunar Janar Musa ba. Shi amma ma'ana min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun gabanin Allah tabaraka wa ta'ala bai haɗa ku da rundunar Christopher Musa ba. Kuma in kun haɗu da rundunar Christopher Musa sun malatu saruna, ba a ba ku agaji. Saboda in ka zo ga rundunar sojoji sun ka kama ka kace ka tuba, ana karɓar tubat. In ka zo ga hannun 'yan sanda kace ka tuba, ana karɓar tubat. In ka zo ga hannun DSS suna karɓar tubat. To gabanin a kama ka sai ka ɗauko bindigogin ka kawo ma hukumomi kace kai na wani mai ta'addanci kaza, na tuba, wallahi ba a yi makomi.
Sai dai a tsayar da kai a ga cewa wani mataki ya kamata a ɗauka a kanka. In dai kai ka kawo, ba kawo ka an kai ba. Na yi imani da Allah, duk wani ɗan ta'adda ya ɗauko makami ya kama gwamnatin Najeriya, wallahi ba ta kashe shi. In kuna son ku gano haka nan, ku binciki mutanen Maiduguri. An yi amnesty ga adadin mutane, ban iya ƙirga su, mutanen da ke yankin Maiduguri akan Boko Haram. Wasu su ma an ka ɗauke su an hake su wani wuri, an ka ba su orientation mai kyau, an ka ba su jari, an ka ce su yi sana'a. An yi haka nan. Don hakan ga ko gobe ko jibi ko gata wani ajana shi makami ya taho, shi na Allah ka magana: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ku dawo ma Allah mahaliccinku, ku miƙa wuya ga Allah mahaliccinku. Sai Allah ce min qabli an ya'tiyakumul azabu, tun gabanin azaba bata zo maku, sun malatun sarura, sannan ba za a taimake ku ba. Allah ce wa tabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Ku yi ƙoƙari ku bi mafi kyawun abin da Allah ya saukar muku da wurin mahaliccinku. Mi a mafi kyawun abin da Allah ya saukar? Alqur'ani da addinin musulunci. Alqur'ani ya haramta kisan kai, Alqur'ani ya haramta sata, Alqur'ani ya haramta zina. To ku yi ƙoƙari ku bi dokokin Allah, ku bi dokokin Alqur'anin da Allah ya sanya cikin dokokin da Allah ya sanya cikin Alqur'ani, min qabli an ya'tikum al'azabu bagatatan, tun gabanin azabar zama muku kwatsam ba, irin tawa, irin ta Halilu Sububu. Ita kuma shi ba kamu an kai mai ba, shi da an ka cin mai magaba ɗaya an ka aika shi kiyama, ya zo can lahira karɓa tambayoyi. Ita an min qabli an ya'tikum al'azabu bagatatan, shi bai da to bai tsammani ya tun da wakilan janar abin da Janar Christopher Musa. Allah ya sa Christopher Musa ya musulunta. Allah ya ce wa antum la tash'uruna, ba ku da tsammani kuna tsallaka titi sai ga rundunar sojoji, kuma rundunar sojojin tana tahe tare da addu'a bayan Allah, mala'iku sun rako su. Shi an ma'ana ku tuba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wattabi'u ahsana ma unzila min rabbikum, ku tuban ma Allah, ku biyo abin da Allah ya saukar da wurin mahaliccin ku, min qabli an ya'tikumul azabu bagatatan, tun gabanin bala'i azaba ba zo muku ba kwatsam, wa antum la tash'uruna, alhalin ba ku sani ba. Rashin sani na sa Halilu Sububu ya biyo waccan hanya an kai mai abin da an kai mai aiko. Da ya Allah, duk wanda bai da niyyar tuba, Allah ka turo mai azaba min haisu la yash'uru, ta yanda baya zato, ya Allah. Kuma wallahi in bala'in ya zo, an taqula nafsun ya hasarata ala ma farattu fi jambillah, sai ka ji ɗaya na haɗin ya shi kai conai, yanzu gashi an yi ta mai wa'azi ya tuba, bai tuba ba, inda ya tuba da haka ba ta faruwa gare ina. Kuma sai ce wa in kuntum lamina sakhirin, can duniya izgili ya kai shi, wallahi sojoji ba su imai. Ka sa akwai ɗan ta'adda da annai na ta waɗin wai shi wallahi ba taɓa kai mai hari ba, haka ka waɗi, ba a taɓa kai mai hari wurin da yake ba, ba a taɓa kai mai hari wurin da yake ba. Wallahi lokaci abba ba, dama komi Allah ya sanya mai, inna Allah ko ja'ala li kulli shay'in qadara, Allah ya sanya mu komi kaddara, lokacin abba ba. Duk yadda aka son a kai harin, Allah bai tashi sawa ba, ko an tashi sai Allah ya yi da ba ta abin wani wuri. Duk yadda aka son a kai harin, lokaci ne aka jira. Yanzu wanga Halilu Sububu shekara nawa ana addu'a Allah ya ba nasara akai ne, amma addu'a ba ta sauka ba sai shekaran jiya ranar Alhamis. Don hakan ga waɗannan da kuka yi ma addu'a, kan ku ce mun yi ta roƙon Allah, Allah bai karɓa ba. A'a, ya karɓa ne. Kiwo ragon layana Allah yake yi, kiwo na ake yi. Sai ya tattara kuɗi ne gaba ɗaya, ya sau bindigogi ya tara su, in ma har wani abu ya tarawa ya tara, a halbe shi, a kwaso su, a kawo rundunar tsaro ta ƙara ta yi aiki nan gaba. Shi an ma'anat wa antum la tash'urun. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce au taqula, ko kuma rayuwa ta ce law anna Allah hadani, da Allah ya nuhe ni da shari'a, da Allah ya shirya san, lakuntu minal muttaqin, da sai in zamanto cikin mutanen kirki. Wai yanzu an zo lahira kenan, can lahira na kwaɗin wannan magana. Ko kuma yana gaban jami'an tsaro, don Allah a taimaka mai, wallahi zai faɗi adadin wuraren da ya kai hari, sannan bayan haka nan ma zai faɗi waɗanda yake ke taimaka mishi, bayan haɗa masu taimaka mai, zai taimaka wa gwamnati a gano inda daba kaza da daba kaza take. Yanzu tun da ya riga ya kai hannu, ko wani irin daɗin baki ya iya ba gani bai ana hira da su suke faɗi ba, tun da ya kai ga hannu yanzu, to yanzu zai fara waɗin cewa ai shi wallahi kaddara ta sa shi cikin wannan aikin, da ma ya samu dama da ya rade da hitatai, amma dai yanzu tunda dubu ta cika babu abin da zai cewa. Eh, lalle babu abin da zaka cewa kam. Aw taqula hina taral azaba, Allah ya ce ko rayuwa ta ce lokacin take ganin azaba, to yanzu an zo kiyama, law anna li karratan, da za a ce a dawo da ni duniya, fa akunu minal muhsinin, sai in kasance cikin managarta. Allah ce fa kadzabta, kuma ka ƙaryata, kace kai wallahi zaka ci gaba, kuɗi aka son ka tara, sai ka kuɗi. Fa kadzabta biya, Wastakbarta, kuma kai girman kai, wa kunta minal kafirin, ka kasance cikin waɗanda aka maka hisabi. Duk wanda ka san ya kashe ɗan adam, inda haɗarin yake, duk da wurin jihadi ka kashe mutum, ba iyaka imani annan ba, duk da wurin jihadi ka kashe mutum, wannan da ka kashe sai ya ci wuyanka, an zo gaban Allah a ranar tashin kiyama ya ce ma Allah, Allah kai bayani, wani saboda mi ya kashe ni? In mujahidin da ya jihadi ne saboda Allah, ya faɗa ma Allah, ya Allah, wurin jihadi ne ta wurin ɗaga kalmar ka, wannan mushriki ne, yana faɗa da Allah, yana faɗa da ayoyinka, yana faɗa da annabinka, yana faɗa da addininka, shi yasa na kashe shi. Allah ce ya cancanci kisa, ko wutar mutumin banza. In wanda bai yi ma laifin komi ba ne, ya ce ya Allah ka tambayewa ne laifin mene masa ya kashe ni, sai ka yi ma Allah bayani, kuɗinsa kaka nema bai baka ba, shi yasa ka kashe shi. Kuɗinsa kan nema, shi yasa kai mi ka kashe shi. Don haka ga muna kira da babban murya waɗanda suke ta'addanci, wallahi ku yi gaggawa ku tuba, kuma tun lokaci bai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughayyiru. In sahiya ta waye gobe ranar Lahadi, kaga rana ta hito da gabas, kawai ka tuba, Allah na karɓar tubarka. Amma in ta bullo da yamma, kan ma ka tuba. Madadin ka gane ta ba da gabas suka hitowa ba da safe, to kana hitowa da safe gane ta yamma, kan ma ka tsaya tuba, ci gaba da ta'addancin ka kawai. Ka wahalar banza, Allah ba zai karɓi tubarka ba. Don haka muna kira ‘yan ta'adda, ku tuban ma Allah ya yi muku alkhairi, ku tuban ma Allah ya yi muku alkhairi. Sannan muna ƙara daɗa godiya da ita zan ƙara rufewa kamar yadda na buɗa da ita. Muna tsaron Najeriya, kuma Allah ya ƙara ba su, kuma Allah ya ƙara ba su, Allah ya ƙara ba su, Allah ya ƙara ƙarfafa su. Su ma hukumomi gaba ɗayansu, na kamar yadda na faɗa ɗazu, tun daga shugaban ƙasa har mataimakin shugaban ƙasa har NSA har wa har kowa, muna roƙon Allah shi musu albarka. Mun san wasu su wallahi da gaske suke yi, waɗanda suka bayyana gare mu, mun san wasu da gaske suke yi. Iyaka dai abu na wanda matsayinmu na talakawa ba komi aka faɗi ake shiryawa a hito a faɗa muna ba. Yana daga cikin kurakuranmu mu talakawa cewa duk abin da gwamnati ka yi ana so a haitowar aka tallata abin nan ta'addanci ga Facebook, to in za a yaƙa ta'addanci ma shi ma ga Facebook a haito a faɗi. Wannan kuskure na gaba ɗaya, ba daidai ba ne in gwamnati ta ɗauki mataki sai ta faɗa mana ba, kuma in ta haito yi ko mu ce ƙarya ce. A'a, abu da za mu yi kawai mu bi su da addu'a. Ko lalatattu na, Allah mai iya shirya su ne, mai iya karkata zukatansu ne, ya mai da su mutanen kirki. In ma ba su da rabo, cikin addu'a mu sai Allah ya jaye su, sai ya kawo mana na kirkin. Tuna roƙo na muke ma Allah, in har ba na kirkin ba ne kuma bai rehe su da shirya ba, addu'an mu Allah zai karɓi kukan mu sai ya canza muna da wasu waɗanda ba su ba. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu jagora. Rundunar tsaro Allah ya ƙara mata albarka, haka ma ita ma rundunar 'yan sanda Allah ya ƙara mata albarka, rundunar farin kaya ma Allah ya ƙara mata albarka. Allah muna roƙonka, wanda mun ka ji labarin mutuwar Sububu jiya Juma'a, yau ma mun ka tashi ta wanga suna ne abin manciya ba, wani Kacalla na Katsina, shi ma ya kwanta dama. Allah ya gwada mana gobe Lahadi ko kayan an jima da marice mun ji an yi gawawwaki amma na 'yan bandit. Allah ya sa mu ji an yi gawawwakin da ba su da adadi amma na 'yan ta'adda. Allah ya gwada mana mun samu gawawwaki na 'yan ta'adda wanda muka samu labarin sun kashe 'yan uwanmu, sun raunana 'yan uwanmu. Ya Allah, duk ɗan ta'adda da baya da niyyar shirya, ya Allah ka sa a kawar da shi daga bayan ƙasa. Allah ka sa lokaci ya riga ya yi. Allah, duk wanda a cikin gari ma shi ma mai ba da wani target a ta ɗauko su, Allah ka tona mai asiri. Allah, in talaka na, Allah ka ƙara mai tsiya kuma ka tona mai asiri. Allah, in mai kuɗi na, Allah ka turo mai abin nan kare tattalin arziki yake, Allah ka kare shi, in ka kare shi kuma ka tona mai asiri. Allah, in ɗan siyasa na mai mulki, Allah ka kare kujera ta, ka tambaɗe ta, ka lalata ta, Allah kuma ka kashe shi tun da wuri-wuri, wani a sake zaɓe wani ya hau. Muna roƙonka ya Allah, duk wanda adda hannu ga kawo sauƙi Najeriya, Allah ka ƙara taimako ne, Allah ka ƙara azzarta shi. Ya Allah, malamanmu, ya Allah ka yi musu albarka, ya Allah ka yi mu zuri'ar su albarka, ya Allah ka ƙara ɗaukaka su, ya Allah ka ƙara azzarta su, ya Allah ka zama gatan su a duniya, ka zama gatan su a ranar tashin kiyama. Ya Allah, duk abin da suke nuhi na alkhairi, ya Allah ka taimake su aikata shi. Ya Allah, inda suke da kurakurai, Allah ka sani, ka ba su iko su gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.